To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci, kuma shiri ne wanda yake taɓo kowane ɓangare, 'yan dambe da masu ra'ayin kallon dambe da kuma masu gidajen dambe. To a yau muna tare da Sanata Tawa. Sanata Tawa, barkanki da shigowa wannan fili.
Barkan ka dai Aliyu, ya ƙoƙari, an sha ruwa lafiya?
To lafiya, alhamdulillah. To Sanata Tawa, da me kike tafi a wannan fili namu na Mu Tattauna?
To masoya na dai duk duniya, kun san ni ba na kwai na ce da zaka ko ba gaskiya ba. To abin da yake tafe da ni yanzu, na shiga YouTube ne na tsinci wani ira.
Wanne fira kika tsinta, Tawa?
Wani ira kai da wani wai shi mai salati.
Na'am.
Yauwa, a matsayina ni kuma na gura maɗa. Ni ba na maja, duk wanda ya sanya kallo ba ruwana da maja. Ba na kudu maja, ba na arewa maja, ni gura maɗa nake sak. To wani ira ya yi da ya ɗan sotsa min rai ne yasa nake so in ɗan ƙara mai wani abin da bai sani ba a kai.
To Tawa, me kike so ki ƙara game da wannan fira da muka yi da mai salati?
Yauwa, hirar da na ji akan maganan, yana maganan gidan katukan Mabalwa da Baba Ɗan Kyari. To ni ba shi shigi na yi wani shiga ba, amma a matsayinsa na musulmi, yadda ya ce shi so yake sasanta ya gyara a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To bai kamata kuma ya dawo ya ware wani side ba.
Matsayin gidansa da ba ɗan Kyari ko kuma da Baba na 'yan kuzu?
Eh to ni dai da babban ɗan kyarin nan ne ya fi ɗaukar min hankali. Yauwa, kai da ka fito ka ce matsala kake so ka yi kuma ka yi sulhu. To bai kamata kuma ka dawo ka ɗauki wani ɓangare ba, ka bar wani ɓangare ba. Jama jama ko menene ya ce da na ji ya ce?
Ya ce akwai Jamus, akwai jama jama. Bangaren su Baba na 'yan kuzu, ɓangaren su Baba na 'yan kuzu su ne Jamus, ɓangaren su Katuka kuma su ne jama jama. To ke game da wannan batu na Jamus, ɓangaren su Baba na 'yan kuzu su ne Jamus da kuma ɓangaren su Baba shi a Baba Alhaji Babangida Katuka Mabalo su ne jama jama. Wanne batu kike so ki faɗa game da wannan batu na shi mai salati, ofisa mai salati?
Ni batun da nake so in yi, a matsayinsa na bakude, a matsayin shi na bakudan mutum, an ci abin da ba ruwanka daɗin kallo ne da shi. Ni ma a daren nan shishigi ya kai ni zan shiga, kuma ba shishigin ba ne. Ai kai da ka fito za ka yi masala'a, bai kamata ka ware ɓangare ba. Ai ko dan darajar wannan azumin mai alfarma da muke ciki, ka yi fi sabilillahi. In dai sulhun kake so ka yi, ka yi tsakaninka da Allah. In mutum ya ji ruwansa, in bai ji ba ma shi ya ji, kai dai ka yi domin Allah.
Haka ne.
Kaga a matsayina na gura ma abin ya ɗan tsotsa min raina, ya sa ka ji ma na kira ka na ce ina so ma magana. Bai dame ni ba hirar, amma wani kalmar da ya yi ne ɗan tsotsa min raina. Ai shi rayuwar duniya, ai wanda ya fi ka, ai a duniya ta tashi ya riga ya fi ka. Kuma shi katukan Mabalwa yana kyautarsa domin Allah ne. Kamar ni ina matsayina na gura maɗa da yake cewa ana kyauta ba don Allah ba, a'a, ya gyara wannan kalma. Yau muna cikin watan Ramadana, kuma kowa yana roƙon alkhairi gurin Allah, kuma yana neman afuwa ne a gurin Allah. To wannan side da ya ware a nan yi kuskuren, kuma gyaran da yake so ya yi. Shi rayuwar duniya dama ai kafi wani, wani ya fi ka, haka rayuwa ya kuma ko uwa kuɗi uban kuɗi da mutum kuka fito, kowa da rayuwar arzikin da Allah ya yi mishi. Shi da yake magana kan babban ɗan kyari, duk wanda zai ce maka yau ga kala babban ɗan kyari, wallahi daga 'yan gidansu sai Sanata Tawa. Na san shi kamar yunwa ciki na, ya san wace sanata. Duk kusan tare muka yi duk rayuwar mu da shi. Kuma maganan kyauta, babban ɗan kyari mai kyauta ne, ko ina ka je za ka yi wannan alfaharin, babban ɗan kyari yana da kyauta. Amma kai da ka fito kai sulhu, to bai kamata ka ce wai idan mutum baya tare da babban ɗan kyari kai baka tare da shi. A wannan ya yi kuskuren maganar shi. Ya yi kuskure. Kuma shi katukan Mabalwa fa, ni na faɗa na kuma faɗa, ubana ne, amma fa idan an zo filin dambe aka shiga fili, ni ba nawa ba ne ba shi. Ni sanata idan na ga manya abin da bai kamata ba, ko shi uban nawa ne, zan fito in faɗi gaskiya.
Mutum ba yi da wuta zai da aljanna, ba ka yadda za ka yi da ni sai dai ta Allah.
Sanata Tawa,
Kuma da yake magana.
Sanata Tawa, kafin mu nutsu cikin wannan fira gadan-gadan, batun da shi wato Mai Salati ya yi na cewa akwai Jamus, akwai jama-jama, sannan shi alkhairan da Alhaji Babangida Katukan ƙungiyar Alhaji Babangida Katukan Babala suke zuwa su yi ba dan Allah ba ne, kamar yadda kika faɗa, kin ce kin saurari wannan batu. To Menene wanne kuskure kike so ki gyara game da wannan batu na Mai Salati?
Na saurara. Yawwa, nake so in gyara mai a kalmarsa da ya yi. Da yake cewa akwai Jamus, akwai jama-jama. Ai faɗa cikin gida ne, to bai kamata ya shiga wannan faɗa ba, sun fi kusa. A matsayinsa na bakuri, faɗa cikin gida ne da baba yan kuzo da katukan Mabaluwa, sai Allah, ba mai shiga wannan lamarin. Ƙananun munafakai su suke shiga suke haɗa kansu. Amma su a matsayinsu na shugabanni kuma manya, ni ma shawarar da zan bayar, ai ba wani Jamus, ba wani jama jama, duk tare suke. To a matsayinsa na bakudi ma bai kamata ya shishigi ya shiga wannan kalmar ba.
Ba kya gani ya ce gyara ya zo ya yi?
To kai da ka fito kai gyara, ina kai ina cewa kana ɓangaren wani ka bar ɓangaren wani, ina gyara a nan? Ka ga ai shi ma ya shiga tsawon mutanen da ba a so kenan. Ai duk wanda zai gyara, kanka ce ga ɓangaren ka, kanka ce ga ɓangaren wani, a'a, ka haɗa su gaba ɗaya. In ma wani zancen za ka yi dai da zai tsotsa kowa rai, ka haɗa su gaba ɗaya, shine za a ce eh, kayi na Allah, kayi na Allah. Duk wanda zai jawo shin ka jawo shin ka, kai dai ka faɗa kuma har zuciyarka har ga Allah kuma ka faɗa.
Sanata Tawa, bara mu ɗauko wani ɓangare guda ɗaya mai magana kansa kafin mu shiga wasu ɓangarorin. Bara mu zo ɓangare na alkhairan da shi ƙungiyar Alhaji Babangida Katukan Mabalo take yi na ƙungiyar ɗaukar darajar wasannin gargajiya, wanda take zuwa gidajen wasanni ta rabawa marasa ƙarfi alkhairai. Sanata Tawa, na san kina cikin wanda suke amfana da irin waɗannan tallafi. Shi a firar da muka yi da Mai Salati ya ce wannan batu da yawa ba dan Allah ake yi ba. Ya kika kalli wannan batu, ke da ke amfana da wannan irin abubuwa da ake rabawa?
To alhamdulillah, ka tsotson da yake man kai kai. Shi da yake cewa wani yana yi ba don Allah ba, shi ne ya taba bayarwa. Kuma idan ya ce wai ba yi domin Allah ba, da shi da yake ci, wato shi ma ba don Allah ake ba shi ba da kenan ba.
An taɓa bashi ne da?
A'a. Baka ji amsar da ya ce maka ba ne? Ya ce da shi yana gidan katukan kan ya fita daga ƙungiya. Duk wanda ku ya katuka bayan da ya wuce, ƙarya kake ka ce kai baka more shi ba. Ƙarya ne wannan maganan ka ce baka more katuka ba. Ba wai mu kwanan nan kwanan nan ba ne. Duk wanda yake wannan gidan, duk da ni ba na ciki. A bakin ma duk wanda suke cikin group ɗin da ai kowa alkhairinsa yake faɗa. Ba yanzu da aka zo ƙananan munafukai sun shiga ba, da gidansu ya zai kwaɓe musu ba. Ai in bai mori katuka yanzu ba, baya ya mori.
Yanzu kina so ki ce min kenan shi da ya wannan batu shi ma ya amfana da irin wannan abubuwa da kenan. Yanzu za mu iya cewa butulci yayi kenan ko menene?
Kaga Aliyu ɗan jarida. An ga na dingayi dingayi baba, ai katukan Mabaluwa ya aiki ɗan halak. Kuma irin su ake so a taro. Ba gayyar yuyuyu ba. Gayyan arziki ake buƙata. Ai faɗan Allah ne, mutum zai baka ma abu, ya baka lokacin da kake buƙata. Idan ya baka lokacin da kake buƙata, to da yaddan Allah fa ladansa na wurin Allah, ba wurin wani kato yake ba. Shi ma da yake magana ya mora baya, na kuma nana tama ya mora baya.
Eh, amma a firarsa ya ce shi bai taba amfana da ba, shi bai taba amfana da wani abu a cikin wanda suke ƙungiya ko wani abin da ya kama da haka ba.
Dan adam kuma ai ba mai iya masa sai Allah. Ai dan adam ba mai iya mai sai Allah. Ai ka san muddula ɗan adam duk inda muke muna manta alherin baya.
Kina so ki ce min shi ya manta alherin baya kenan?
Abba fera, abba fera. Zancen kake so a ja kenan da yawa. Ai duk baka ji bai ce ma shine ma sakatare na a gida. To kana sakatare a ƙungiya, kai kayi sai yanzu ko Qur'ani aka kawo ka ce baka ka dafa, ka ce baka taɓa ba wani mutum ba, wannan hankali ne zai ɗauka? Ha, ai magana ake da hankali. Ai yadda ka fito ka ce matsala, kawai ka yi matsala. In ka gan ba ka yi ba, bai kamata ma ya ware wani side ya ce dan wani shi ya bi wani ko dan wani, a'a.
Kawai ka haɗa da Katukan Mabaluwa da Baba na 'Yan Kuzan ne, tunda ya ce shi ba wanda zai wa magana a cikinsu, ba su ɗau shawararsa ba. To irin wannan ya kamata ne nemi lokaci, ba ma sai ya fito midiya ba, tunda ya isa da su. Kai Baba na 'Yan Kuzo, Baba Katukan Mabaluwa, abin nan da kuke yi ku ba yara ba ne. Don Allah don Annabi, darajar da muke da shi da a gurin ku, to ku haɗa kanku. Idan ya ba da irin wannan shawarar, ya ce a haɗa kai, a daina barin ƙananan munafukai suna shiga, kaga shi ne za a ce eh, ya yi domin Allah.
Misali, Sanata Tawa, bara mu ɗauko wani batu shi ma daga cikin batutuwan da shi Mai Salati ya yi. Batun wannan batu shi ya fi ɗauka hankalin mutane, shi batun Jamus da jama-jama ɗin nan. Wannan batu na Jamus da jama-jama, kamar yadda yake cewa su ɓangaren su Katuka jama-jama ne. Ya kika fahimci wannan magana tasa?
To, ka san ni a matsayina na gura maɗa, a matsayina na gura maɗa, idan jama-jaman ne, idan Jamus din ne ma, shi ma yana ɗaya daga cikin jama-jama. Sai ka ce min hujja.
Eh, ina jin ki, yasa na ce miki eh.
Yauwa, zai ka fara ce min hujja sai
To menene hujjar ki?
Yauwa, hujjar da yasa ka ji na ce shi ma yana cikin jama-jama. Ai da a cikin su yake a matsayinsa na bakude. Kuma ya zo ya ga gida ya rabu biyu. Shi ma sai ya ware ɓangare, kagan ko yana cikin jama-jamai kenan. Tunda ya yi abin da bai dame shi bai shiga ciki. Kaga shi ma ya shiga tsawon masu ƙananun kenan. Inda matsala zai yi a wannan abin, to ba ma maganan ɓangare, a matsayinsa na bakude fitowa zai yi duniya su fahimci inda ya dosa. Yanzu da ya ce jama-jama, ya ce kaza ne, to kagan shi ma in dai haka ne, to akwai kwangilar da ya karɓa ta wani ɓangare kenan.
Tawa, bara mu
Yan karɓa kwangila ba ne. Mu yan a faɗa a ji mu ne, kuma mu yan a faɗa a gane ina muka dosa ne. Mu ba ruwanmu da kwana-kwana, balle ni dama ni an menene ake cewa da Hausa, ni na fito na yi challenging Mai Salati. Wannan maganan da ya yi bai dace ba a matsayinsa na mai hankali, kuma a matsayinsa na adali. Don adalci zai wa dukkan su bin ya haɗo su ne, tunda ya ce ya isa da kowa, to bai kamata ya ware wani ɓangare ya ce wani jama-jama ko ya ce wani Jamus ba. A ba wannan magana. In ban da yanzu da munafukai suka shiga, Baba na Yankuzo da Katukan Mabaluwa tare suke, sun tsiya suke. Duk wannan adawa su irin su suka shiga suka yi musu farrawo.
Tawa, kamar yadda shi Mai Salati Bakude ne ya shigo ya katsalandan a wannan batu, kamar yadda masu sauraro suka faɗa. Ke ma kuma ga ki Gurmaɗa. Duk za a ce to menene yasa su wannan ɓangare din duk ba a ji wani daga cikin su ya fito yayi wannan batu ba, sai ku wanda ba yan karere?
Ai ni na fi ƙarfin karere ne a ƙungiyar dambe, saboda wala kudu wala arewa, kowa na wani, amma an shiga tsakiyar fili na yi warawa da kowa. Wala ba kudu wala ba are, kowa na wani, amma fa an shiga tsakiyar filin dambe to na tafi warawa.
Za a ce daga ɓangaren arewa su ɓangaren su Alhaji Babangida Katuka Mabalwa sun fito sun kare wannan batu ba, sai a ji Gurmaɗa ta fito tana kare shi wannan ɓangare na Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
To ai shi ne nake gaya maka, ni ma bai kamata in shiga ba, amma kalmar da ya yi ne da ya ce shi matsala yake so ya yi. To duk wanda fa zai matsala baya ɗauka wani ɓangare ba fa. Shi ne dalili na ma da ka gani ne ka a daren nan na ce sai na hira da kai. Shi a matsayinsa da ya ce shi ya zo ya yi sulhu ne, to bai kamata fa ya nuna ga inda yake ba. Ya kamata ya nuna kowa na shi ne. In ya so kaga tunda a midiya ya yi magana, ai sai ya nuna ai kowa na shi ne, tunda ya ce ya isa da Katukan Mabaluwa, ya isa da Baba na Yankuzo. To ya kamata gaba ɗaya ne haɗa. In ya so sai ya matsala tsakani da Allah. To ni ka ji abin da ya tsotsa min raina da ya sa na fito.
Akwai batu wanda shi ma ya ɗauki hankalin mutane, batun wannan ƙungiya ta Alhaji Babangida Katukan Mabalwa da shi kansa Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ɗin da yake zuwa ya raba wa masu wato alkhairai a gidajen wasanni da kuma wasu wurare. Shi Mai Salati ya ce wannan batu gaskiya ba ma haka yake ba, ba marasa duk waɗanda ake raba wannan al'amari ba ma 'yan Kano ba ne. Ya kika kalli wannan batu nasa?
Allah ne yi kowa Bayan Kano yake rabawa ba. To ka san me nake so da kai, Aliyu?
Eh.
Ai ka ji mutum yana irin wannan furucin, to akwai alamun ma adawa a tare da shi. Ai dama ba ka da kisan, ba ka da gashin wani, ba kai san kai kisan wancan ba ai. Ai haka rayuwa yake, daidai ruwa daidai tsaki. Shi ma yanzu da iya da damar da zai miƙo ya ce da mutane gashi, dole za a bi shi. Shi ma duk yadda aka yi, adawa ne kama shi ai. Ka san shi ciwon adawa ko ya yake bai da daɗi. Baya so ya gan wani ya fi shi ne ai. To shi da wannan kalma yake cewa ba yi domin Allah ba, to adawa ne ke damunsa. Idan ma ya yi domin Allah, ma bai yi domin Allah ba, shi ya fito ya ba da nashi shi ma. Shi ma in ya zo sai a ce bai yi domin Allah ba.
Yanzu taɓa wannan batu, kusan za mu iya cewa abu ne wanda yake a ɓangare ɗaya, kuma wannan ɓangare duka ɓangare ne na Jamus, amma kamar yadda na gaya miki, mun ji shi wannan daga ɓangaren kudu ya fito ya yi batu, wannan ɓangare daga ɓangaren Guramada shi kuma ya fito ya yi kariya. Duk masu sauraro su ce duka kamar turo ku ake yi.
Kaga Aliyu, kaga baba na Yankuzo na sanata Tawa ne, katukan Mabaluwa na sanata Tawa ne. Ni ba wanda ni ya isa ya ɗauko ni sojan haya cikin dukkan su jan. Ba wanda ya isa ni ya ɗauko ni sojan haya, dukkan su a matsayin uba suke ni a gurina.
To in na fahimce ki,
Da baba na Yankuzan da katukan Mabaluwa uba ne su a tare da ni. Kuma ni na baƙin cikin ma in ji wani ya fito midiya yana magana a kansu. Dan ni har kunya nake ji ma.
In na fahimce ki, za ki iya ce mun shi wancan ɓangare sojan haya aka ɗauko shi kenan, ko kuma yake so ki ce?
Da alama mana. To in ba sojan haya aka ɗauko ka ba, kai da ka fito ka yi matsala, ina ruwanka da ɗaukar wani ɓangare haka na ce da wani ɓangaren jama jama? Kaga nan ma ya yi kuskure, ya yi wrong, kuma ya yi fail ma. In ma wani abun yake ji, ya yi fail, ba haka ake matsala ba. Ya yi kuskure mana maganar shi. Ai ya sa na kuma baran nana ta mai yasa na gaya ma. Ai yadda ya ce ya isa da baba ne kuzo, ya isa da katukan Mabaluwa, haɗa kansu zai gaba ɗaya fito ta private ya bi kowa. Shi ne Allah ya gan zuciyarsa da gaske yake, matsala yake so ya yi. Amma wannan furucin da ya sojan haya ne, in ba sojan haya ba ka fito kana magana da hankali ba zai ɗauka ba.